Labaran za ku ji cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta fara raba marasa gata kuɗi ₦20,000 a jihar Cross River. Gwamnatin jihar Kaduna ta ba da tallafin abinci ga Kiristoci da ke unguwar Tudun Biri domin gudanar da bikin Kirsimeti. Gwamnatin jihar Sokoto ta ba da gudunmawar kuɗi ga mutanen da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a faɗin jihar. Wasu manyan bankuna a faɗin Najeriya sun saka maƙudan kuɗaɗe a asusun gwamnatin tarayya domin biyan kuɗin haraji. Kanun labaran kenan ku kalla, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da nake tafi da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 13 watan Rabi'u Sani, shekara ta 1445 bayan jefin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiya. Sunana Amina Tar Muhammad, ga cikakkun labaran. Gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta fara raba marasa gata kuɗi ₦20,000 a jihar Cross River. Shirin, wanda ya gudana a ranar Litinin 25 ga watan Disamba, yana daga cikin ƙoƙarin da ake yi na kawo ƙarshen talauci a faɗin ƙasar. Gwamna Bassey Otu, wanda ya samu rakiyar ministan jin ƙai da kawar da talauci Dr. Peter Obi ne a ya ƙaddamar da shirin a Calabar. Ministan ta ce gwamnatin tarayya ta samar da shirye-shiryen da dama kamar su kuɗin manoma, kuɗin 'yan kasuwa, raba kuɗi wanda 'yan Najeriya 3,500,000 suka ci gajiyar su a faɗin hukumar. Shi ma a nasa jawabin, Otu ya ce shugaba Bola Tinubu yana buƙatar haɗin kan 'yan Najeriya domin samun nasara a aikin fitar da mutane miliyan 50 daga ƙangin talauci nan da shekarar 2030. A nan ma dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike da saƙon taya murna na ƙarin shekara ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shugaba Tinubu ya taya Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, murnar cika shekaru 74 a duniya. Da yake jinjina irin halayyar tsohon gwamnan, Tinubu ya bayyana Ganduje a matsayin mai kishin dimokuraɗiyya wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen yi wa al'umma hidima da kuma Najeriya. Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Litinin 25 ga watan Disamba shekarar 2023. Shugaba Bola Tinubu ya bayyana shugaban jam'iyyar mai mulki a matsayin aboki mai tsananin biyayya kuma amintacce sannan amininsa. Yayin da yake yi wa Ganduje fatan alheri da kuma ƙoshin lafiya, Tinubu ya roƙi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da kada ya yi ƙasa a gwiwa wajen yi wa Najeriya hidima. Wannan saƙon taya murnar ƙarin shekara na zuwa ne yayin da kotun ƙoli ke shirin raba gardama tsakanin APC da NNPP a zaɓen gwamnan jihar Kano. A nan kuma gwamnatin jihar Kaduna ta ba da tallafin abincin Kirsimeti ga Kiristoci a Tudun Biri, ƙauyen da iftila'in haɗarin jirgin soja ya halaka mutane da yawa. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Samuel Aruwan ne ya kai kayan abincin domin taya Kiristocin bikin Kirsimeti. Aruwan ya kuma kasance cikin waɗanda suka yi ibada a cocin Nagarta Baptist da ke ƙauyen na Tudun Biri. Binciken ya nuna akwai Kiristoci yara aƙalla uku da suka rasu a cikin mutanen da harin jirgin soji na ranar 3 ga watan Disamba ɗin nan ya rutsa da su a garin a lokacin da musulman garin ke bikin Maulidi. Da yake jawabi a cocin, Samuel Aruwan ya jaddada cewa harin da ya faru a ranar kuskure ne kuma suna fatan hakan ba zai sake faruwa ba a jihar da ƙasa baki ɗaya. Ya ƙara da cewa sun je ne domin taya mutanen garin Tudun Biri, musamman Kiristocin garin, murnar Kirsimeti domin nuna musu cewa ba a mance da su ba, sannan su ga cewa an yi bikin Kirsimeti lafiya cikin nutsuwa. Shi ma a jawabinsa, Rabaran Musa Sa'idu na cocin garin ya nuna farin cikinsa bisa wannan ziyarar, inda ya roƙi gwamnati da ta cika alƙawuran da ta yi wa mutanen garin bayan wannan matsala da ta auku. Wasu 'yan bindiga sun halaka mutane 145 a hare-hare da suka kai kan ƙauyuka 23 a jihar Filato. An rawaito cewa 'yan bindigar sun kashe mutane 113 a ƙauyuka 20 a ƙaramar hukumar Bokkos da wasu 32 a ƙauyuka uku da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi. An rawaito cewa an farmaki ƙauyukan ne daga daren ranar Asabar zuwa safiyar Litinin. Har ila yau an rawaito cewa hare-haren ya kuma jikkata ɗaruruwan mutane da lalata kayayyaki.
Lamarin ya shafi ƙauyukan Hurum da Ruwat Mai Yankan Sabo da NYB a yankunan Gashish da Rab. Shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na ƙaramar hukumar Bokkos, Monday Kasa, ya tabbatar wa manema labarai faruwar lamarin a jiya Litinin. Da aka tuntuɓe shi don jin ta bakinsa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Alabo Alfred bai amsa saƙon wayan da aka tura masa ba. Sai dai kuma Kyaftin Oya James, kakakin Operation Safe Haven da ke tabbatar da zaman lafiya a jihar, ya tabbatar wa jaridar Daily Trust da faruwar lamarin. Sai dai kuma bai tabbatar da adadin mutanen da aka kashe ba a yanzu, amma dai ya ce zuwa yanzu an daidaita lamarin. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayinku abin da yake faruwa a yankunan ku akan lambar wayar mu 08096399266. To bara mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma labaran zai ɗora.
Muna cikin kasuwar Baje Koli, shago na ABY Lubricants Nigeria Limited.
Me ake sayarwa a shagon ABY?
Kamar yadda kuke gani, muna sai da mayuka na juyen mai kala-kala. Akwai Super Turbo, akwai Ultra Super, muna da Turbo Cycle na 'yan keke napep. Ba da irin man da ba ma saidawa na juye a nan. Da kamfani farashi ne mai sauƙi wanda idan kun zo, kowa ya zo insha Allah zai zo ya gani kuma za a dace a siya. Kasuwancin mu ba a Kano ba ne kaɗai. Muna da branches a garuruwa takwas a Najeriya gaba ɗaya. Muna da a Sokoto, muna da a Kwara, muna da a Ibadan, muna da a Gombe, muna da a Minna. Wannan kamfanin ba na Kano kaɗai ba ne, kamfani ne na Najeriya. Adireshin mu yana Tokarawa Industrial Area, lamba 312, Kano. Ko kuma nan baje koli, insha Allah kafin a gama in kun zo muna nan za ku same mu da farashi mai sauƙi kuma da mai mai inganci. Lambar za ku same mu kamar haka: 09030809187.
So madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Gwamnatin jihar Sokoto da haɗin gwiwar Sanata Aliyu Wamakko sun ba da gudunmawar naira miliyan 16,600,000 ga mutane 66 da sojoji suka ceto daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su. Gwamna Aliyu da yake jawabi a wajen taron ya bayyana nasarar ga hukumomin tsaro suke da ke faɗin tashi tare da goyon bayan gwamnatin jihar domin kawar da ayyukan ta'addanci a faɗin jihar. A cewarsa, wannan muhimmiyar rana ce a matakin da suka ɗauka na yaƙi da ayyukan ta'addanci, wanda babba ne a cikin jadawali tara da suke da su na bunƙasa jihar Sokoto. Sun taya shugabannin hukumomin tsaro murnar ceto waɗannan mutane daga hannun masu garkuwa da su. Ya bayyana wa cewa kowace daga cikin mutanen likitoci sun yi musu gwaje-gwaje domin tabbatar da lafiyarsu. Har kowanne zai samu buhun shinkafa, masara, gero da kuma naira 100,000 daga gwamnatin jihar. Da yake ƙaddamar da tallafin, Sanata Aliyu Wamakko da ke wakiltar Sokoto ta Arewa a Majalisar Dattawa ya bayar da tallafin naira miliyan 10 ga mutanen tare da yabawa ƙoƙarin gwamnatin da kuma taya mutanen murna kan samun 'yanci da suka yi. A nan kuma gwamnatin jihar Zamfara ta ware naira biliyan 1,950 a cikin kasafin kuɗin shekarar 2024 domin sake gina fadar sarakunan jihar guda 18. Kwamishinan al'amuran ƙananan hukumomi da masarauta na jihar, Alhaji Ahmad Yandi, ne ya bayyana hakan a ranar Litinin a Gusau. Yandi, wanda ya bayyana a gaban zama na musamman na kwamitin kuɗi na kasafin kuɗi da majalisar, ya ce aikin zai ƙara ɗaukaka martabar sarakunan gargajiya. A halin yanzu Gwamna Dauda Lawal a ranar Alhamis ya gabatar da kasafin kuɗin jihar na naira biliyan 423.5 ga majalisar dokoki domin amincewa. Yandi, wanda ya bayyana a gaban kwamitin don kare kasafin kuɗi da ma'aikatarsa, ya ce yana daga cikin manufofin gwamnatin inganta martabar cibiyar wato gargajiya a faɗin jihar. Ya ƙara da cewa sauran ayyukan da za a aiwatar a cikin kasafin kuɗin sun haɗa da faɗaɗa harabar ma'aikatar da ofishin hukumar kula da ayyukan ƙananan hukumomi da sauransu.
A nasa ɓangaren, babban sakataren ma'aikatar ayyuka da samar da ababen more rayuwa, Alhaji Shehu Baraya, ya ce an ware sama da naira biliyan 140 domin gudanar da ayyukan tituna da sauran ababen more rayuwa a jihar. Manyan bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗe a Najeriya sun saka naira biliyan 156.94 matsayin kuɗin harajin VAT a asusun gwamnatin tarayya. Wannan adadin kuɗin ya ƙaru da kaso 13.63 cikin ɗari idan aka kwatanta shi da naira biliyan 78.77 da bankunan suka tura gwamnati a shekarar 2022. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta hannun Hukumar Tattara Haraji ta ƙasa FIRS ta fitar da sabon ƙiyasin kuɗin harajin da cibiyoyin hada-hadar kuɗaɗen suka biya. Harajin VAT na a dokar haraji na shekarar 2004 kamar yadda aka sabunta, wanda aka fi sani da harajin ayyuka da cinikayya da aka gudanar, inda ake cire kaso 7.5 a cikin ɗari. Ana so dukkan bankuna da cibiyoyin kuɗi, amma banda bankunan kwamiti, cibiyoyin ba da lamunin gidaje da sauransu, za su biya gwamnati harajin kuɗaɗen da suke cazar kwastomominsu. Wani bincike da masana suka yi ya nuna cewa daga watan Janairu zuwa Maris na shekarar 2023 an wawure naira biliyan 35.40 daga asusun jama'a an saka a asusun gwamnati a matsayin haraji. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanta Amina Tar Mamar suka nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.